Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, an yi sulhu tsakanin ƙasar Mali da kuma ƙasar Algeria. Labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar ta Algeria. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, waɗannan labarai labarai ne masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu akan irin al'amuran da suke faruwa a yanzu haka. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da dumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu dangane da ƙasar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso, sai kuma ƙasar ta Algeria. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa mutane da yawa suna ta maganganu akan alaƙar da take tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Algeria, wanda a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa alaƙar da take tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Algeria alaƙa ce mai ƙarfi, duk da dai akwai wasu al'amura da suke faruwa wanda mutane da yawa suke ganin cewa tabbas ba fa alaƙa ba ce mai ƙarfi. Haka zalika a ƙasar Mali da kuma ƙasar ta Algeria, a yanzu haka mun samu wasu rahotanni waɗanda suke bayyana cewa an yi sulhu a tsakanin waɗannan ƙasashe, duba da irin yadda mutane da yawa suke ganin cewa tabbas a yanzu haka waɗannan ƙasashe sun kasance waɗanda a yanzu haka suke so su haɗe kansu, haka zalika kuma suke so su yi tafiya guri ɗaya ba tare da tsaiko ba, haka zalika ba tare da cutar wata ƙasa daga ciki ba. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, a yanzu haka ka san cewa duk wanda zai fito ya bayyana ra'ayinsa yana fitowa ya bayyana ne akan yadda yake gani mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar take kasancewa a halin yanzu da kuma yadda mulkin ƙasar Mali da na Burkina Faso ne yake kasancewa a yanzu haka, domin duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa tabbas zai tabbatar da cewa a yanzu haka waɗannan shugabanni suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe. Kamar yadda a yanzu haka duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa zai tabbatar da cewa shugabannin AES suna ƙoƙari wajen ganin cewa sun kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe. Babu shakka a yanzu haka waɗannan labarai da za mu saka maka labarai ne masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce ka tsaya ka nutsu a matsayinka na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Algeria ko na ɗan ƙasar Nijar ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, to ka tsaya ka saurare su, za ka ji irin al'amuran da suke wakana a yanzu haka. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Sai mu dawo a game da abin da ya shahi wannan magana ta Algeria da Mali. Algeria da Mali, alhamdulillahi, an yi sulhu. Kuma na ga jiya Prime Minister wannan na gashi da suna na Mali, Abdullahi Maiga, ya fito ya yi magana mai ƙayatarwa. Saƙo ne wanda ya tura zuwa ga shugaban ƙasa Algeria da Prime Minister na Algeria da duka 'yan Algeria na neman sulhu. Kamar yanzu dai an shirya, abin da aka yi na baya a mance da shi, yanzu a ci gaba da sha'ani kamar yadda aka saba a da, a maido tarihi irin na da. Mali da Algeria ƙasashe ne 'yan uwan juna, sun taimaka ma juna. Mali ta taimaka ma Algeria tun zamanin da Algeria ta yi gwagwarmayar ta neman 'yancin kai, zamanin Modibo Keita. Sun je sun yi ƙoƙari, sun taimaka ma wannan Algeria lokacin da take neman 'yancin kanta. To don haka wannan tarihi ne wannan Abdullahi Maiga ya nuna, ya ce mu da mu da ku duka wannan kin mu aƙidan mu ɗaya, alƙiblan mu ɗaya, an samu saɓani dai ne, to wannan abin ya huce. Abin da muke so kenan, abin da ne ta kira a can baya, wayansu ba su fahimce ni ba, wayansu hal yaƙata sun yi a cewa a shirya da Algeria da Mali. Hal yaƙata wayansu sun yi, a ya za ka yi ka lokacin da shugaban ƙasa ce zai tafi Algeria, na ba da na jinjina Na ƙara ƙarfafa gwiwa na tahiyar nan ta Algeria. Akwai wanda suka ce ai a wannan abin da kai bai dace ba, dan mi kana ga Algeria suna faɗa da Mali? Na ce kuna so Algeria da Mali su dawwama suna faɗa? Faɗan Algeria da Mali ba zai gyara AES ba, amma shirin Algeria da Mali zai gyara AES. Menene ke faruwa yanzu? To alhamdulillahi, aka ce lokaci shine alƙali. Lokaci ya bani gaskiya ko bai bani gaskiya ba? Waɗanda suke gani bai dace ba a lokacin da nake cewa shugaban ƙasa tahiyar shi Algeria alheri za ta janyo, ta janyo alheri ko bata janyo ba? Wannan shiri na Mali da Algeria sakamakon wannan tahiya ce ta shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tiani, kuma da shi ma Ibrahim Traore na Burkina sun taimaka. Kuma ina gani Rasha ma ta iya sa hannunta a ciki, saboda Rasha allié kin Algeria ce, allié kin AES ce. Rasha a duka Afirka allié kinta na farko shine Algeria. Kafin ƙasashen AES, wanda Rasha take a amintaka da shi a duka Afirka shine Algeria, tsohuwar aminiyarta ce. To kenan kun gani Rasha ba za ta bar ba Algeria, saboda su ƙasashen AES tana alaƙa da su, tsohuwar alaƙa. To da haka kenan ku gane shine ake ce ma siyasa, géopolitique. A Rasha sai dai abin da za ta iya, tana iya ku sasanta, za ta ji daɗin aiki, zai taimaka mata zuwa ga taimaka ma waɗannan ƙasashe, saboda waɗanda suke yaƙar Rasha su ne suke yaƙar waɗannan ƙasashe. Ƙasashen NATO su suke yaƙar Rasha, kuma su suke yaƙar Algeria, su suke yaƙar ƙasashen AES. Kenan ƙasashen AES da Algeria suna da wani maƙiyi na musamman wanda yake yaƙar ama ma juna don su yaƙi wannan maƙiya. Kullum abin da na faɗi kenan, na ce in aka ce Algeria ci gaba da faɗa, na ce su kuma maƙiyanmu abin da suke so ne. Na ce kuma ita Morocco, Amurka ce da Isra'ila a Afirka. Lokacin da 'yan ƙasashen mu suka fara zuwa Morocco ana kaza, na ce ni dai wannan ban yi amanna da shi ba. Saboda Morocco, cewa Morocco za ta bada wai accès a wani a l'Océan Atlantique, wai Dakhla da wani waye Dakhla kin nan, sai an bi ta Sahara Occidental. Sahara Occidental kin nan kuma sai NPI ko wani abin ne wani yanki ne wanda ke da matsala. Wanda ke da matsala, wanda Morocco tana nema da ƙarfi da yaji ta halitta shi, ta maida shi na Morocco. Kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta yarda da haka nan ba, Union Africaine ba ta yarda da haka nan ba, sai waɗansu 'yan ƙasashe kaɗai, da Amurka da Isra'ila da wane ne da Faranshi, su kaɗai. To amma ita Morocco tana so ta samu adadin ƙasashe wanda suka yarda da wannan tsari na an yarda da cewa Sahara wannan kin nan, Sahara kin nan ta Morocco ce. Shi kuma wannan matsala ce wadda tun zamanin 'yan Spain su suka kawo wannan matsalar da suka huta suka bar wannan gurin, da su da Faranshi. Wannan wani lokaci za a muku fashin bakin nan, tunda na taɓa yin fashin bakin nan a can baya. To ku gane da wannan. To ana cikin hayakin nan da Mali da Algeria da saura, su 'yan Mali suka je suka ce a sun yarda da waye. To na ce wannan kuskure ne. Bayan an yi na Doron duka aka yi dai wannan, muka ce a zo a sasanta. Yanzu dai alhamdulillahi, duk dai fashin bakin da muka yi ya zo daidai. Daga ƙarshe dai lokaci ya bamu gaskiya. Na ce wannan hostilité tsakanin Mali da Algeria bai gyara ƙasashen AES, bai gyara ƙasashenmu. Abin da zai gyara ƙasashenmu shine mu zo mu taru bisa kan abin da za mu haɓaka tattalin arzikinmu, abin da za mu gama ƙarhi da ƙarhi mu yaƙi ta'addancin da yake addabar Sahel, saboda duk abin da ya ci Sahel ya ci Algeria. Ina magana da 'yan Algeria, na ce ku gane, ku 'yan Algeria, yau faɗa da Mali ba zai gyara ku ba, faɗa da Mali zai ƙara raunana ku. Mali makwabciyar ku ce, Mali ba za ta huta ba daga inda take, kuma ba za ku huta daga inda kuke ba. Kenan menene abin da za a yi? A zo a yi sulhu. Na gaya ma 'yan Algeria haka, na gaya ma 'yan Mali haka, kuma na ba da shawara ga magabatanmu na Nijar, Algerin nan lalle zuwa Algeria abu ne mai amfani. Na ce kuma ba wanda zai iya sasanta Algeria da Mali kamar shugaban ƙasar mu Général d'Armée Abdurrahman Tchiani. Na yi ta kira, na ba da wannan shawara, alhamdulillahi, kuma shawarar wannan na bada ta, kuma daga can su ma magabatanmu wannan abin shine ya zo musu, an tafi Algeria, alhamdulillahi.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa fatan alkhairi suke akan yadda suke gani a yanzu haka al'amuran waɗannan ƙasashe suke kasancewa a yanzu haka. Domin duk wanda ya kasance yana kishin ƙasar Nijar ko kuma ƙasar Mali ko kuma ƙasar Burkina Faso, To tabbas a koda yaushe zai fito ya bayyana ra'ayinsa akan irin abubuwan da suke faruwa, kuma ya nuna goyon bayansa akan irin abubuwan da waɗannan shugabanni suke kawowa a cikin wannan ƙungiya ta AES. Domin kuwa mai sauraro, wannan ƙungiya ƙungiya ce wadda aka kafa ta ba don komai ba illa ta gyara waɗannan ƙasashe. Kuma yanzu haka mai sauraro, ka san cewa wannan ƙungiya tana gudanar da aikinta yadda ya kamata, domin kuwa tana gudanar da aikinta cikin lumana da kuma haɗin kai, da kuma yadda mutane da yawa suke ganin cewa a yanzu haka tabbas ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso ya zamto cewa a koda yaushe yana cikin shiri wajen ganin cewa ya kare ƙasarsa, duba da irin yadda ake samun mutane suna fitowa suke tsokaci suna sukar ƙasar da kuma shugabannin ƙasashen, wanda duk wanda zai fito ya bayyana ra'ayinsa yana ganin cewa tabbas ci gaban da ake samu a waɗannan ƙasashe ci gaba ne wanda ya kamata a ce a yanzu haka 'yan ƙasa sun fito sun yaba wa waɗannan shugabanni a bisa wannan ƙungiya da suka ƙirƙira. Domin mai sauraro, ka san cewa da ba don wannan ƙungiya ba, da har yanzu waɗannan ƙasashe ba su taka matakin da suke kai ba a yanzu haka. Domin kuwa a kaso 100, kaso 90 wannan ƙungiya ita ce ta taimakawa waɗannan ƙasashe har suka samu ci gaban da suke da shi a yanzu haka. Wanda fatan da muke a koda yaushe shine Allah ya ci gaba da kawo mana ci gaba a ƙasashenmu. Domin kuwa a yanzu haka fatan alkhairi shine namu. Haka zalika kuma duk wani ɗan ƙasa ya fito ya ringa fatan alkhairi akan shugabannin ƙasashen nasu. Hakan ne zai tabbatar da cewa mutum yana son ci gaban ƙasarsa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Domin mutane da yawa sun fito suna tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Domin burin kowane ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya ga cewa an samu ci gaba. Haka zalika burin kowane ɗan ƙasar Mali shi ma ya ga cewa an samu ci gaba. Haka zalika burin kowane ɗan ƙasar Burkina Faso shi ma ya ga cewa an samu ci gaba. Muna fata Allah ya ci gaba da kawo mana ci gaba a ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.